Ƙofa littafi na 14. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ƙofa littafi na 14. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda har wurin da muka zauna jiya na zuba da yawa. Na ce da ita mu bi kwanar nan, na ga ya bi jiya nan ma. Nan ma haka na rinka zubawa har muka gaji da tafiya. An fara kiran sallah na ce mata mu dawo gida. Hanyar mu muka sake bi, abun haushi da takaici ko kukan ma bak ɗin ma ban ji ba a yau, bare ma ganin shi. Wani irin ƙololon bakin ciki ne ya taso mun, sai uban tsaki nake ta saki a hankali na furta, Allah ya isa, ban yafe 500 na ba wallahi. A littafin da gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ko kuma ta wuraren ne dan na ɗan manta. Kun ga na je na yi bacci ne shi yasa ban tuna ba, amma dai in Allah yadda ma ta wuraren ne, in kuma har ban zo daidai ba sai mu ci gaba, mu yi haƙuri, ku yi haƙuri kai a heba ne zan yi ba ko za ku yi. To kamar yadda na ce mu ɗaura mu ɗaura. Da sauri anti ta kalle ni, lafiyar ki kuwa? Na wayance, dama katin 500 ne fa na saka shine MTN suka kwashe duka. Na faɗa ina hawaye. Ikon Allah, yau Farida ke ce da kuka akan katin 500 wacce ake tura wa katin 5,000 har ma fiye da lokaci ɗaya? Ai wannan da kuɗina na saya, shi yasa na ji zafi. Na bata amsa ina share hawaye da ke zuba mun kamar ma an buɗe famfo ne. Allah ya kyauta, ta furta. Ki daga kafa mu tafi gida, abban Isan sun dawo yanzu, na san yana ma iya kira. Haushi ta bani ita ma ni banza da ita. Sauri take ta tsere min ina tafiya. A hankali cike da zancen zuci. Ina da na sani da ma ban zuba ba, yanzu idan ma bai taka ba wani bawan Allah kuma can ya zo ya taka an kwashi zunubi kenan. Wasu almajirai na gani yan yara suna tafiya, kai ku zo nan. 200 na basu, gashi ku sayi sabulun wanki, don Allah ku duba titin nan sosai, za ku ga ƙanana ƙananan kusa ku tsince za ku samu lada, kada wani mai abun hawa ya zo ya taka ko. Godiya suka shiga yi tare da fara aikin da suka samu aka basu. Ganin za su yi da gaske yasa hankali na ya kwanta, na ci gaba da tafiya ina tunanin matakin da ya kamata na ɗauka a kan shi, domin fa ba zan bari ya ci bilis ba ga 700 ɗina ga kuma har da ɓata hawaye na. Kwanan gidanmu na yanka wanda ya sa shi ya shafi kwalta, babu kwalta a layin mu dai domin sabbin gidaje ne a wurin. Ban ga hango antin namu ba, ina ga ta shiga gida domin har an tadda sallar magariba ma na zo. Buuu, karan shigar bike ɗin na ji har cikin kaina. Duba bayana na yi wayan, ashe yana ta gabana ya laƙe cikin tarin yashi sai ƙoƙarin fita yake. Dariya ya ci ƙarfina domin tabbas shine, duk da duhun magariba ya fara hakan bai hana ni gane bike ɗin ba da irin shigar da yake a kullum irin na yan ƙwallo ba. Takowa nake a hanzarce na isa dab da shi domin ci mishi mutunci. Ina ganin ta hakan ne kawai zai ji kwatsam ɗacin baƙin cikin da ya ƙunsa min. Amma ina, Allah ya bashi sa'a ya riƙe kan bike ɗin sosai tare da busar da ƙasa mai yawa wanda sai a jikina daga sama har ƙasa, kai har cikin bakina da hancina duk ƙasa ya shiga, shi kuma ya tafi. Ihu na saki ina kiciciniyar goge fuskata da hijab ɗina, hannu ɗaya kuma ina laluben hanya, burina kawai na isa inda yake, ko da mari ɗaya ne na wanka masa na ci riba. Gwaram na haɗa kaina da wani ƙaton iccen durume da ke gefen hanya, wani malalacin ƙara na saki kamar wacce aka caka ma wuƙa a ƙoƙon zuciya. Kuka ya ƙwace min, na yi zaune a ƙasa kamar wata ƙaramar yarinya ina kuka na haka har aka fito masallaci. Abban Isan ya hango mutum da yake kusa da gida ne. Ƙarasowa yayi, Farida lafiya? Kuka na fara na ƙara fashewa da shi sabo. Hannuna ya riƙe kamar wata makauniya ya isa da ni gida. Anti Salma da ta idar da sallah kenan ta tambaye shi lafiya, ya ce ke za a tambaya tunda tare kuka fita. A garin yaya ke ma kika riga ta shigowa gida? Labarin kukan da na fara a hanya ne ta bashi tun kafin mata idar, ya ja wani tsaki tare da wucewa ɗakin shi, domin dai bai ga wani abu a cikin wannan ba da zai saka har in zauna wurin ice wurin wata itace da yamma ina kuka saboda katin 500. Talan na faɗa ina wanka ina rosar kuka tsakanina da Allah, zuciyata ta kai mu ko ina har na kammala na ɗauro alwala na gabatar da sallar magariba. Na daɗe cikin sujjadar ƙarshe ina roƙon Allah ya sa ƙarfe ya zama ajalin ɗan banza. Allah ya saka mun zalunci na da ya mun.
Alwashi na na ɗauka sai na nemo shi duk inda yake domin ɗaukar fansa. Bayan sallar isha'i sai ga Ƙofa da matar shi har da yaransa uku sun zo gaishe da anti. Tsaki na ja domin kowa kowa ma ni yanzu haushi yake bani, saboda haka ba wani sake musu fuska ne ba a lokacin. Waje ya tsaya a cikin mota ta shigo da yaran, anti ce ta yi zaune da su, na kawo musu abun sha tare da komawa ɗaki na abuna. Yaran suka biyo ni bu cakulet da biskit na ciro cikin wata wanda babansu ke kawo mu, na raba musu, na ce su koma falo, bana jin daɗi ne. Sai ga matar Ƙofa har cikin ɗaki tana mun sannu. Zuwa wani lokaci ya kira ta a waya ta fito suka tafi. Sabulun wanka Eva mai guda shida da turaruka da na ɗiba ne haɗe da kayan ciye-ciye na ba yaran, har wurin mota na raka su. Goga ya fito kamar zai haɗiye ni, yana wani kashe murya gaban yaran shi. Haushi da kunya duk suka bi suka rufe ni. A gaggauce na ba su sallama akan zan sha magani ne in kwanta. Ruɗewa ya ƙara yi wai su shiga a daidaita su tafi gida, zai kai ni hospital a duba ni. Sai da na nuna mishi ɓacin raina ya ja suka tafi. Duk wani bincike da ya kamata ya Jamil ya yi akan Ƙofa ya yi, alhamdulillahi babu wani matsala tattare da shi. Don haka ya kira waya ya sanar da kawunmu na wurin uwa da uba, wanda suka tafi har gida suka faɗa wa mama na yi miji. A ranar har kukan farin ciki ta yi da ta kira ni a waya tana sanya mun albarka da fatan alkhairi. Shi ma yaya ta kira shi ta jaddada mishi kada a ɗauki lokaci mai tsayi, a yi abin da ya kamata a yi. Cikin ƙaramcin lokaci magana ya zaga dangi, Farida ta yi miji, wani alhaji mai shegen kuɗi, wanda a baki Anti Salma suka samu wannan labarin. Ai fa sai nan da nan yan uwa ke yi sanin yadda wanda na daɗe ban gani ba kuma ba mu taɓa waya ba sai a kira ni. Ni ne wannan ta kira, wannan ya kira, ana min barka, wasu kuma suna yi dai don a samu connection. Kowanne yan uwa, babanki daga wuri kaza, a'a waye waye, na san baki samu wanda zai fi mamanku ku ce bata kawo ku wurin yan uwa ba, shi yasa baku san mu ba ko? Amma lokacin aure za mu zo a san juna. Daga ƙarshe dai sai a fara tambayan alhaji na lafiya ko? Don Allah a miƙa saƙon gaisuwar mu a wurin shi. Daga ni har yaya kwana nan ba ma hutawa, yan uwa kullum cikin kira yaushe za a turo alhaji ya zo gaisuwa wurin su. Shawara ya yanke kawai akai Ƙofa ya zo su ga juna, sai a je a lokaci ya tafi neman aure can garin, domin yanzu gani suke kamar wani hidima alhajin ke yi da shi wanda ko sanin juna ma ba su yi ba. Tun lokacin da abun nan ya faru yaya ya hana mu fita da yamma, sai dai wani anti ta rinka motsa jiki a cikin gida tana zagawa sau 5 ko kuma sau 10 da yamma a cikin gida. Haushi kamar ya kashe ni, gashin muna hutu bare ma na samu daman fita bincike akan Mr. Brider. Da safe ranar Juma'a yaya ya bani saƙo wurin Ƙofa, yana son ganin shi idan ya samu lokaci. Waya na na ɗauka na kira shi na sanar da shi saƙon yaya. Murna kamar an mishi bishara da za a sa shi a gidan aljanna. Da daren ranar ya kwaso abokan shi har guda 5 suka zo gaisuwa. A babban falo yaya na aji musu iso tare da kawo musu drinks muka gaisa, ina cikin babban hijab wanda na ɗan rufe fuska na da shi. Sai washe baki suke, a amarya tamu kenan. Ƙofa da aka ƙara mar girma kai yana wani cika yana wani batsewa, ita ce Alhaji Garzali? Da sallama yaya ya shigo cikin shiga ta kamala aka shiga gaggaisawa, har ƙasa yaya ya sauka domin a tunanin shi iyayen Ƙofa ne suka fara zuwa neman izini, daga baya zai zo. Ai kuwa sai suka zube ƙasa ana kwasar gaisuwa. Wani dattijo a cikinsu ya ce, mai gida, mu Amina Alhaji Shamsu ne, shine dalilin da ya sa muka masa rakiya ya zo neman izinin turo magabatan shi. Kallon su sosai ya yi, Allah sarki, hakan yayi daidai, Allah ya shige mana gaba ya sanya alheri. Ɗaya wanda bai kai su manyanta ba ya nuna wani dattijo baƙi ƙato mai gemu fari, wanda shine Alhaji Shamsu surukin naka. Wannan shine. Sosai ya zuba mishi idanuwa domin ko a mafarki bai taɓa tunanin Alhaji Shamsu haka ya tsufa ba. Ai wannan yayi sa'an mahaifinsu. To ba matsala, na gode. Idan na tattauna da sauran magabatanta za a neme ku. Ƙofa ya karɓe zancen, babu matsala ai. Ni sananne ne a garin nan domin dai ina hulɗa da manyan mutane tun daga kan 'yan kasuwa, 'yan siyasa da sarakuna. Yanzu haka ni ke kula da kwangilar gina famfo da ake yi a Nasarawa Ward, kuma ina da gidaje a bypass da nake ginawa a estate. Buɗe Buɗe goran faro ya yi tare da tsiyayawa a kwaf ya kurɓa, sannan ya ci gaba. Ka san Alhaji Wada, mai gidan mai da ke bakin kasuwa? Amini na ne sosai, ministan kuɗi, tare muka yi karatu. Ka san ɗan kasuwa kaza wa kaza tare dai da shi. Haka ya dinga maganganu marasa ma'ana wanda bai ma shafe mu ba yake ta faɗa a wurin. Abokan shi na kama mishi. Ran ya ɓaci sosai saboda ganin mutumin nan ba gidaje ne, bai ma san a ina na same shi ba har ma na amince da auren shi. Katse hirar nasu yayi wanda bai saka baki ba da kiran antin ta zo su gaisa. Anti ta shiga suka gaisa, ya na nuna mata Ƙofa a matsayin wadda na zaɓa abokin rayuwata. Da za su wuce leda ya aje ma yaya wai babu yawa a yi maleji. Turaruka ne manya masu tsada guda huɗu da 10,000. Cikin ɗaki yaya sai Safa da Marwa yake, zuciyar shi ta kasa aminta da Ƙofa a matsayin suruki. Baya tunanin ma zai iya bashi aure na ko da wasa, sai dai mama ce babban matsalar shi. Anti Salma kasa haƙuri ta yi har da safe ta yi magana da Farida kamar yadda abban Isan ɗin ya bata umarni. Ta sake jin ta bakin Farida ta tabbatar tana son Ƙofa kuma za ta iya auren shi. Zubu ta miƙe zuwa ɗakin Farida da ke chatin hankalinta kwance. Amaryar Ƙofa, ba ki laifi ko da kin kashe ɗan Ƙofa. Kai anti, tun yanzu har kin ma fara zolaya ta? Ba zolaya ba ce Farida, gaskiya na faɗa ai. Amma in tambaye ki dan Allah, wai wannan da ya zo shine Ƙofa ko mahaifin shi ne ya turo a madadin shi? Baki lura ba. Bata ka komai a rai ba. Shine mana anti, menene halan? Farida, wallahi ko ni dai da na yi shekaru 7 da aure, a ce a yanzu aure bai mutu ba. Aure ya mutu ko yayanki da su, wallahi ba zan iya auren Ƙofa ba. Bare ke yar yarinya mai kyau da tsari. Anti kenan. Amma kada ki manta huɗubarki na yi amfani da shi fa wurin zaɓen mijin aure. Ke ce kika bani wannan shawara, idan kin manta zan tuna miki. Ƙofa shine daidai aurenki domin zai kula da ke fiye da wani saurayi ko matashi. Yanzu wa ke biye wa wani soyayya? Ai gwara ke ka auri mai dukiya wanda zai kula da kai da iyayenka. Tsofaffin nan ma sun fi riƙe aure. Na tabbata zai ririta ki, zai baki kulawa fiye da yadda kike tunani. Kaɗan daga cikin hudubobinki kenan antina. Wallahi Farida, ban taɓa tunanin Ƙofa ya tsufa haka ba. Wannan ai ya je irin irinki, ya aje irinki irinki da yawa. Idan a ƙasar Hausa ne ma har da jikoki. Gaskiya Farida, kada ki cuci rayuwarki. Na rantse da Allah idan kika aure Ƙofa saurin tsufa zaki. Ki lalace duk kuwa irin kulawa da zai baki, domin shi tsoho ne ya shiga state ɗin da bashi da wani kuzari na kirki. Ba zai iya gamsar da buƙatunki ba. A ƙaddara ma kun yi aure, kina iya haihuwa ɗaya zuwa biyu, Allah ya ɗauki abun shi. Kin zama ƙaramar bazawara. Duba fa da yadda cututtukan zamani da ya fi kama tsofaffi, irin hawan jini, ciwon suga, mutuwar idanuwa ko ƙafafuwa da sauransu. Ki sake shawara, gaskiya ba na supporting wannan aure cause he is not presentable. Shikenan, mu kwana lafiya anti. Tana fita na fashe da wani irin kuka mai cin rai. Tsakanina da Allah ban taɓa jin son Ƙofa ba daidai da rana ɗaya. Allah ya san zan aure shi ne kawai domin faranta ran mahaifiyata, kare mutuncina da kuma na gidanmu. Anti, ki taya ni da addu'a, idan Ƙofa alheri ne a tattare da ni Allah ya tabbatar da wannan al'amari, idan ba alheri ba ne Allah ya musanya mana da mafi alkhairi. Shikenan, mu kwana lafiya. Tana fita tana fashewa da wani irin kuka mai cin rai. Tsakani da Allah ban taɓa jin son Ƙofa ba daidai da rana ɗaya. Allah ya san zan aure shi ne kawai domin faranta ran mahaifiyata, kare mutuncina da na gidanmu. Ban wani runtsa ba a daren, ina zaune saman sallaya ina miƙa kuka na wurin Ubangiji na har wani lokaci kafin na samu bacci. Can kuma Anti Salma ta yi wa mijinta bayani kamar yadda muka yi da ita, wanda jikin shi ya yi sanyi sosai. Tun da mahaifinsu ya rasu ya ɗauki alƙawarin zama uba a gare mu. Zai tsaya tsayin daka domin ba mu ingantaccen rayuwa wanda za su mu tsaya da ƙafafuwanmu. Allah ya ba mu mazaje wanda za su riƙe mu da gaskiya da amana har ƙarshen rayuwarmu. Haka yake da buƙata, yake da kuma buri. Gaskiya hankalin shi kwata-kwata ma bai kwanta da Ƙofa ba, babu natsuwa ko dattako ta tare da shi. A haka zai ɗauki gudan sistan shi ya bashi wanda yake ji da ita a duniya.
A'a wallahi, amma ba shi da zaɓi tunda dai har ita ce ta kawo shi, kuma ya yi alkawarin ba zai hana su abin da zuciyarsu ke so ba. Shikenan. Duk wanda ya dace ya san dai da maganar ƙofa a dangi ya duk wanda ya dace ya san da maganar ƙofa a dangi to ya sani. Har an yanke shawara nan da sati ɗaya za a turo magabatan shi a yi tambaya kamar yadda al'adar birnin Kebbi yake. Doka mai tsauri ya Jamil ya saka mun, a cewar shi tun da har na fitar da miji mai aminci in sake bai amince in sake sauraron wani saurayi ba, ba tare da har ya zo wuri na ƙofar gida hira. Babu yawan fita daga wurin aiki, idan an koma sai ziyarar yan uwa. Ban isa na yi wani abun ba. Ban ji daɗin haka ba ko kaɗan, domin na yi alkawarin sai na zaƙulo Mr. Rida duk inda yake a faɗin garin nan. Na ci mai mutunci fiye ma da zaton mai saurare. Amma yaya na iya wani ƙofa wani yaya ya riga da ya kwafsa mini. Da dare muna chat da Fatima da ke take sanar da ni tana nan dawowa ranar Alhamis saboda Monday za su koma bakin aiki. Murna wurin Farida ba a cewa komai saboda ta gaji da zaman kadaici. Cikin kunkuni ta furta, "Yaya ya wani saka ma mutum idanuwa, baka da halin jin daɗi." To wallahi ba shi zai hana ni kama ɗan banzan nan ba, Mr. Rida. Dole ta nemi shawaran Fatima domin dai ta haka ne kawai za ta san yadda za ta bullo wa lamarin shi. Shirye-shirye ake sosai na zuwan mutane ƙofa domin mama ta danka komai a hannun ya Jamil, wanda hakan bai yi wa sauran 'yan uwan mahaifinsu daɗi ba. So suka yi a tura su can garin su ko sa su ma za su dan samu su dan caji maƙudan kuɗaɗe. Kiran ƙofa ya shigo wayata, yana ƙofar gida. Hijab na ɗauka tare da sanar da Anti Salma, faɗa ta shiga kwaɗa mun. Yanzu haka zaki fita saboda Allah, dan Allah duba fa. Ko yar fodan nan ma babu a fuska da wannan katuwar hijab. Tsaki na ja can ciki domin idan anti za ta san yadda nake ji a zuciyata game da ƙofa, da bata tsaya ɓata bakinta wurin magana ba. Ya miki kyau. Dama ina lura da ke tun da aka tsayar da maganar ƙofa kika canza, ko dan kwali da kike yi ma, dan kwaliyar da kike ma idan zaki fita duk kin bikin tattara kin aje, saboda Allah fa. Wucewa ne abuna, yana zaune a gaban motarsa, ya sha babban riga na farar shadda, fuskar nan har sheki take saboda baki, ga uban hanci da ya cika mai fuska nan da ta sha wani uban zanzana, idanuwa mitsi-mitsi, ga uban farin gemu da ya cika mai fuska. "My wife," ya furta cikin sakin fuska. Na yi na cije rebe tare da sake fuska. "My husband, ya kake?" Cikin ƙoshin lafiya da wadata, saboda nan da ɗan lokaci ma zan mallake ki a matsayin matata. Na furta domin maganar shi kamar ma feshin wuta ne na ji shi a cikin jikina. Akan maganar kayan da za a kawo ne dama na tambaya da baiko. Shine nake so da Allah ku yi shawara me da me ya kamata a sa. Wani irin haushi ne ya ƙara kama ni sosai wallahi. Na zaburo mishi. Ha, ai ba auren ka na farko kenan ba da zaka wani cewa baka san ma abubuwan da ake kawa ba. Ranke ya daɗe, ke ai ta musamman ce. Ba za ki haɗa farashin ki da sauran matan da na aura a baya ba. Na yi alƙawarin zan yi duk abin da kike so ne domin faranta ranki. Ka ga malam, ban sani ba. Tun da dai ba aure na taɓa yi ba, amma ka bari zan yi magana da anti, duk yadda muka yi zan sanar da kai. Bata tsaya wani ɓata lokaci ba ta shige gida abunta. Bayan mun tattauna da anti akan maganar ƙofa, ta ce kada ma na kuskura na taƙa mishi tunda aure na yake so, gara ma in nuna mishi ɗin mai tsada ce. List muka zauna muka yi da anti wanda ya cika page 2 na paper na bashi, na mishi waya ya zo ya amsa, wai kayan sun yi kaɗan. Na ce a ya ƙara duk abin da ya kalli ya kamata. Duk da haka ma ban huta da nacin ƙofa ba, waya kan waya, lallai komai ya saya sai ya turo mun a WhatsApp na gani in duba idan ta yi, idan bana so a canza. Haka nake ta fama da shi har aka gama haɗa min kaya. Al'adar birnin Kebbi, idan namiji na neman aure, bayan iyayen maza sun zo neman izini an kawo kuɗin gaisuwa, iyaye mata za su kawo kaya na baiko wanda ya haɗa da su biskit, cingam, chocolate, sweet drinks, goro, dabino da sauransu, iya ƙarfinka ne. Sai kaya na gani ina so wanda akwati ɗaya har set ana daga akwati ɗaya har set ana iya haɗawa daidai ƙarfinka shi ma. Ranar Alhamis da ƙarfe 3 na rana jirgin su Fatima ya sauka daga Abuja, dama daɗin su ya tura direba ya ɗauko ta zuwa gidan. Matsuwa na yi sosai. Ba su keɓe da Fatima ba domin ta jaddada mata akwai labarai sosai. Su Anisa kamar su cinye ta don murnar dawowarta.
Da bata nan gida ya musu girma babu daɗi. A gurguje ta faɗa wanka, bata tsaya cin abinci ba saboda a Abuja sai da ta yi sallah ta ci abinci sannan suka aje ta a airport. Tsarabar mutanen gidan ta cire gaba ɗaya ta miƙa wa Momi. Ta ɗauki nasu Farida ta yi sallama da Momi. Direba na isa ta fara cikin gida da gudu tana ƙwalawa Farida kira. Fara fara 'yar farata. Farida na falo tana jinta amma ta yi banza da ita. Faɗowa ta yi falon, amma baki da mutunci 'yar fara. Kina ji na ina kwaɗa miki kira shine ma kika yi 'yar banza da ni ko? Ai na san baki yi missing ɗina ba, ni ce kawai na damu da ke. Ke ma kya iya faɗa ai dai Fatima. Wallahi kamar kada a zo tambaya shikenan duk an canza ta. Ta ɗauki wani girman kai ta ɗaura wa kanta, cewar Anti Salma. Tambayar me? Fatima ta katse ta. Ikon Allah. Dama bata sanar da ke ba, lalle yanzu dai kun fi kusa, tana magana tana fita. Idanuwa na ƙurawa Fatima domin karantar yanayin da take ciki. Ai kuwa ta shiga ruɗani da mamaki, ga tarin tambayoyi cike da bakinta. Hannuwanta na riƙe tare da zaunar da ita. Yar fara ta, ki haƙuri. Na miki laifi babba, amma ki natsu zan sanar da ke komai yanzu da dalili na. Na yanke wannan shawara. Bata amsa ba ta yi zaune tana kallona. Ƙasa na zauna wurin ƙafafuwanta. Kin gane ko Fatima? Wallahi na yanke wannan hukunci ne ba don ina so ba, sai don faranta zuciyar mahaifiyata. Kuma ina da niyyar faɗa miki ganin ba maganar waya ba ce yasa na yanke shawara bari har ki dawo. Idanuwa dai ta ci gaba da bina da shi cike ma da ƙaguwa ta ji hukuncin da na yanke. Kaina ƙasa kamar wata mara gaskiya. Dama Fatima ƙofa na ba daman neman aure na. Yanzu haka jibi za a kawo kayan shiga gida. Ko what? Ƙofa Farida? Amma wallahi sai yau na ƙara tabbatar da ba kya da hankali da tunani. Baki san me duniya take ciki ba, sannan baki san ma takaicin ɗa namiji ba. Shi yasa har ma kika yi saurin sakankancewa da ƙofa, har ma da bashi dama ya kasance abokin rayuwarki. For what matter Farida? For that matter. Amma ai na faɗa miki bana son shi. Zan yi auren nan ne kawai domin faranta ran mahaifiyata, kuma ina da yaƙini zai kula da ni fiye ma da yadda yake a yanzu. Dariya sosai Fatima take har ta sako daga saman kujera. Daga bisani ta gimtse fuska. Idan mafarki yake yi Farida to ki farka wallahi. Wallahi, wallahi, wallahi idan kika aure ƙofa ko kwatankwacin irin kulawa da kike samu a waje ba za ki samu ba, bare ma wacce ta fi shi. Babban misalin matar shi, kin taɓa ganin ta cikin kwanciyar hankali? Kullum a hargitsi take, ba suturar ƙwarai da ci ta ƙwarai. Haka yaran shi babu alamar natsuwa tattare da su. Idan ma don kuɗin da yake ikirarin yana da shi su ne suka ruɗe ki, aka zuga ki, ki aure shi, wallahi ba gaskiya ba ne. Bayan motoci kala uku da yake zuwa da su, kin taɓa ganin wani gida wanda ya kasance mallakin shi? Wani kamfani ko ƙaddara? Babu ko ɗaya. Yana ɗebo kuɗaɗen kwangila na talakawa yana miki hidima da shi, shikenan kin ruɗe a dole ke mai kuɗi zaki aura ko? Wanda bai taɓa dunƙule 500,000 ya baki kyauta ba, shine har kike da yaƙinin zai kula da ke bayan aure? Don Allah Farida ki tashi daga nan nauyin bacci da kike o'o. Tana magana ne tana bubbuga cinyar Farida. Na rantse idan kika yi wa yaya magana na san zai fahimce ki. Ya fahimtar da mama ƙofa ba mijin aure ba ne. Na san ko ita mamar ba za ta so abin da zai cutar da ke ba. Kowa ya san aure lokaci ne kuma babu mai auren mijin wani. Duk bayanin nan da Fatima ke yi babu abin da ke fita daga idanun Farida sai hawaye, domin ta san gaskiya ta faɗa mata, amma ba ta da zaɓi da ya wuce ta yi wannan ƙaddararren auren. Fatima, addu'ar ku kawai nake da buƙata. Idan ƙofa ba alheri ba ne a gare ni, ya Allah ya kawo mini hanya mafi sauƙi. Bayan bata baki na wurin addu'a da kawai dai ke yadda ƙofa ba alheri ba ne, ba wani ɓata baki da zan yi wurin yi miki addu'a. A tattara saboda ba ke yake so ba, jikinki yake so, da ya samu da ke banza duk ɗaya da ke duk haka zai ɗauka. Ki duba mana, ki tunani, ki kalli yadda yake wani rububin ki, ki kalli yadda yake wani abun nan. Gaskiya ce dai ba za mu fasa faɗa ba. Ehem. Tana magana ne tana janyo jakar da ta shigo da shi. Tsarabar ku ne ke da su anti, ni zan koma gida. Wallahi da na san wannan labari ne da ban ma matsa ma kaina ba. Miƙewa ta yi, ni za ni gida in huta, matar baba ƙofa.
Haba tawan, ko ruwan ma ba za ki tsaya ki sha ba? Kuma ai ba iyakar maganar kenan ba. Akwai wani issue na wani ɗan iska da ya ci mutunci na a garin nan. Kuma dai yanzu dai ki bari zan shigo kafin a kawo kayan. Na san akwai dai wasu shirye-shirye da za a yi na tarban mutanen Baba Ƙofa. Cikin wasa take magana domin dai bata ɗauka da gaskiya Farida ke yi ba. Ba na son iskanci Fatima, wallahi da gaske nake. Wani ɗan iska ne ya tadda ya addabi rayuwata a layin nan, shine nake so a yi min maganin shi. Katse ta yi, ko son ke ce yana yi. Allah sawwaka, wata rana ne da yamma na fita shan iska. Labari Fatima ta yi tun daga ranar da ta fara ganin shi ya wulaƙanta ta har ranar da ya kasance na ƙarshe na haɗuwarsu. Kutumar uban nan, lallai Farida kin taro match, wai kin san wane ne shi? Ko ɗan gidan uban wane ne sai na rama Fatima. Ba za ki iya ba Farida, wallahi ya wuce da saninki. Duk garin nan babu wanda bai san ambassador ba. Shi ɗaya yake da irin Simba motorcycle ɗin nan. Made special for him from China. Ke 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 ke, dakata. Dan Allah, ba yabon shi nace ki ba, kuma ba ruwana da nasabar shi. Ba shi nake son sani ba. Gidan uban shi nake son sani da kuma shi kanshi, domin in san yadda zan yi da dealing ɗin shi. Kallon baki da hankali ta yi mu. Babu ruwan Fatima, 'cause I am hog fan of him. Idanuwa ruɗe nake neman ko da pic nashi ne. Har yanzu ban samu ba. Wallahi sau ɗaya na taɓa gani a Facebook account nashi, amma abun takaici yayi deleting account ɗin nan saboda mutane na damun shi, maza da mata. Son shi suke kamar su kashe shi kansu. Don ki sani official Facebook account yake da shi yanzu, sai idan shi ne yake son magana da kai zai yi, amma kai baka da damar ko da chat da shi sai Dan ki sani yanzu official Facebook account yake da shi yanzu, sai dai idan shi ne yake son magana da kai zai yi, amma kai baka da damar ko da chat da shi sai dai publicly. Abun haushi, ki shekara kina masa comment ko like, babu response. Duk bayanin nan da Fatima ke yi, bakin cikin ya bi ya gama cika zuciyarta. Zuciyata kamar in shaƙo shi haka nake ji don takaicin. Ya isa haka. Ban san shashasha kawai saboda wani katon banza da baki ma san ko wane ne ba kike wani surutai. Jahili ma wanda bai ma san darajar ɗan adam ba, bai ma san menene mutunci ba. Ta ja. Matsalar ki kenan Farida, baki san abu mai kyau da mai tsada ba. Wallahi tsadadden guy ne, na tabbata ko ke kika gan shi sai kin mutu mishi. Wuce gida kawai Fatima ta. Ni ba na son wauta wallahi, ke ni na rasa ma wallahi me ya canja ki. Wucewa gida kawai Fatima ta yi. Idan kin dawo cikin hayyacinki sai ki kira ni a waya ki bani labarin corpers ɗinki na Abuja ko? Oho dai, gaskiya ne ba zan fasa faɗa ba, sai mun haɗu. Wallahi tallahi bari ki ji, in na dawo gidan nan ma Farida ki shirya. Inda Fatima ta ba da labarin Mr. Raida, nan ne ake jin labarin na ci gaba da sha'anin gaba.
Ya kamar na fara shirme ne masu saurare, ni ma fa karan kaina ba na gane me nake faɗa.
Ko dan ban karya ba ne. To shikenan, mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda abin za ta kasance. Kun ji masu mashina sai fita kai
masu keke ne. Keke ne yake ta yawo hakan nan suke ta tattaka keke take wannan gokan ba. Saboda haka mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda abin za ta kasance a littafi na 15 kenan nake nufi.
Kofa littafi na 14. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa, littafi na 14. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda har wurin da muka zauna jiya na zuba da yawa. Na ce da ita mu bi kwanar nan, na ga ya bi jiya nan ma haka na rinka zubawa har muka gaji da tafiya. An fara kiran sallah, na ce mata mu dawo gida. Hanyar mu muka sake bi. Abun haushi da takaici, ko kukan ma bak ɗin ma ban ji ba a yau, bare ma ganin shi.